Ni Rabi'atu Kabir Runka. Idan dai baku manta ba, a shirin mu da ya gabata mun tsaya daidai inda Mariya ta ce, gaskiya ban taɓa son wani ɗa namiji ba yadda nake son bawan Allah nan ba. Inna ta Mariya na fahimci ita ba shi ne abin santa ba. Na gane ta fi kwaɗayin na auri mai wadata ta yadda zan more wa kyawuna. Ni kuma nakan nuna mata na fi sha'awar na rayuwar farin ciki da natsuwa da wanda nake so. Saboda shi arziki na Allah ne, a tafin ƙafa ake tako shi. Don haka Allah ne kaɗai ya san gobe. A cikin kuma littafin nan ne na Kundin Ƙaddara wanda Hauwa'u Abubakar Lawan Mai Turare ta wallafa. Yanzu kuma shirin zai ɗora. Shiru take yi min. Ita tana min hangen akwai ƙuriciya da rashin sanin ciwon kai tare da ni. Shi ya hana ni ganewa manufarta, amma ita tana da ƙuduri mai kyau. Akwai Ibrahim ɗan yayanta ne, suna da wadata sosai. Sannan kuma ya ilimi na boko, gidansu tab yake da wayewa. Ni kuma salon shi bai min ba. Ba na son shi, ina dai saurarar shi ne darajarta. Amma tun bayan bayyanar bawan Allah nan, fafur na gujewa ƙudurinta. Saurarar tasa ma ta min tsauri. Ko gidan ya zo, nakan tsiri wata hidimar don kawai kada mu kaɗaici. Bana nan mun koma hutu. Inna ta Mariya ta miƙe sosai. Suka haɗa kai ita da Malam Sadi tana karɓo taimako akan ɗan uwanta. Mahaifiyata bata taɓa ɗaga kai ta kalle su ba. Ko ta kawo mata zancen takan ce, ‘yarki ce, ki yadda kike so da ita. Malam Sadi amintaccen malami ne a gidanmu, babanmu ma shi ne yake masa 'yan taimako kan harkokinsa. Kuma Malam Sadi ba wai dattijo ba ne. A sanda na san shi zai kai shekaru 35, matar shi ɗaya, Saratu, suna da 'ya'ya. Shi da ita garinsu ɗaya, mutumin ɗan can cikin jihar Jigawa ne. Muna shiga gidan Malam Sadi don matar shi Saratu makitsiya ce, kuma mace ce mai barkwanci, gidanta na kowa ne. Mun shiga aji 5 na sakandare, Ibrahim ya nuna son fitowa maganar aure. Na fito fili na gaya wa innata da innarmu gaskiya ba na son shi. Ni dai kawai Abdullahi nake so, ne ta gaya wa ‘yar uwata yadda nake son shi, don ta je ta gaya wa iyayenmu. Ko a shafa min lafiya. Ran innata Mariya ya ɓaci, sai lokacin ta janye ta zama da babanmu na musamman. Ta gaya masa abin da yake faruwa. Shiru ya ce, sun gama makarantar ne? Ta ce, a ai suna dab da gamawa, yanzu ne lokacin da za a shigo maganar neman aure. Kafin ka ce kan nan kan can komai ya faɗa. Ya ce haka ne, ki bar maganar Mariyar nan, akwai wanda na shirya zan bawa. Tun tana ‘yar ƙarama, tun bata san komai ba, bata kuma mallaki komai ba yake son na bashi, har yau ɗin nan bai huta ba. Yana min hidima sosai, kawai na san yana min ne don ita. Ni kuma ina son in saka masa da ita ɗin. Ta yi shiru ranta bai so ba, amma ba ta da musu. Ta san idan ta musa ɓacin rai ne. To amma hankalinta ya tashi ƙwarai da hangen hanyar da za a bi a raba ni da Abdullahi ya cusa min wani daban wanda ma ban san shi ba. Lallai akwai magana a gaba. Ta nisa ta ce, to Alhaji, da wane za ka haɗa tan? Ya murmushi, ke dai ki bari kawai, idan lokaci ya zo sai kawai ki gan shi. Amma Alhaji, baka hangen shi zamani ko da yaushe da sabon salo yake zuwa. Wanda ta daɗe da sani ma ana fama da ita, ina ga wanda bata sani ba. Ya ce babu komai, ni ai na haife ta ko ba ita ce ta haife ni ba. Ke dai abin da zan gaya miki ɗaya ne, ki ce ma Ibrahim ya nemi Rabi tunda ita wannan shekarar take gama makaranta. Sai kawai na aura masa ita. Ita Mariya da wanda na yi mata tanadi. Ta ce ita ma Rabin ai akwai wanda take so ɗin. Idan kin ma Ibrahim ɗin magana ya ce baya so shi kenan. Amma idan har ya amince ai zance ya ƙare. Ƙiyayye ya mace ta banza ce matuƙar ta fara haihuwa da namiji. Shi kenan takan manta da komai ta rungume shi da 'ya'yanta. Shi dai namiji shi ne mai auren kuma ba a yi mashi dole. In aka ba shi so yake, idan ya ce bai so kawai sai a ƙyale shi. Ta yi daga can da bata tsiro da wannan zancen ba, ta san badakala ce jajir a ciki. Ga kuma ta san babanmu tun da ya ce hakan, to ya riga da an gama tsarawa, banda Allah babu wanda ya isa ya canza. Ta tashi da sanyin jiki ta nemi innarmu da zancen, ita kanta duk kawaicinta sai da hankalinta ya tashi. Ta duƙufa addu'a babu ji babu gani. Fatan Allah ya kawo mafita kan wannan tsaka uku mai wahalar fita.
Sun ja baki sun yi gum, ko mu ba su bari mun ji ba, ko fahimtar komai ba mu yi ba. Ibrahim ɗin ma bata mishi magana ba, ganin ai bodin muke. Amma babanmu da kansa ya tsare shi yi masa maganar Rabi. Abin mamaki sai ya saurin nuna amincewa har da yin sharhi. Shi ya daɗe yana son haka ɗin, babu dai fuska ne. Zancen yi wa baba daɗi, su innar mu ne dai suka zuba idanu da addu'a. Malam Sadi na tattara almajirai ana zuba addu'a ba ji ba gani. Har lokacin da muka dawo hutu. Babanmu da kanshi ya kira Rabi ya gaya mata manufarsa. Kanta a ƙasa, ta saba da Bashir, sun kuma yi ma juna alƙawalin aure. To amma sai ta ga ba za ta iya bijirewa maganar baba ba. Musamman da shi Ibrahim ɗin ba shi da makusa. Yana da abubuwan da za a so shi, saboda dai ɗan ƙwalisa ne. Nan da nan ne suka haɗa kansu, ina ta musu dariya na ce Allah sarki, da za ku cuci kanku. Gara da haka ta faru, da rabonku ya kashe ni. Rabi kan harare ni, Ibrahim kan yi dariya. Kan wani lokaci maganar aure ta yi nisa. Lokaci kawai ake jira, babu wanda ya tuntuɓe ni tunda ita ta fi ni aji da shekara guda ɗaya. Abin da aka yi na neman auren Rabi shi ya zunguro Abdullahi ya ce, na yi sha'awar a ce mu ne, idan da rai baɗiyawar haka mu ne kan layi. Haka ne, ya kamata mu fara neman a san da mu. Na ce kaga kuwa banda Allah, da kaga tsakiyar da ba ruwa. Ya ce don Allah, na ce Allah kuwa. Sai ya ruɗe sosai, na yi dariya cikin dabara. Na bayyana masa yadda lamarin ya kasance a kaina da Ibrahim da kuma Rabi. Ya ce to Allah ya sa hakan shine alkhairi a koda yaushe, zaɓin Allah ai shi muke so. Na ce ya ma fi zama, sun dace da juna, sun so juna, matsalar mu rashin ƙauna ce. Ka san ita ƙauna ita ce jagorar biyayya. Ya ce haka ne, Allah ya nuna mana namu. Na ce to amin dai. Rabi sun gama makaranta. A hutun da ta zo an gama komai, lokacin biki ya yi daidai da muna hutu. Kwanan mu 4 da dawowa daga hutu, babanmu ya tara matansa ya ce to abin da ya sa na tara ku a nan. Na gama magana auren Rabi kuma zan haɗa ɗaurin auren da na Mariya. Amma ita bikinta sai bayan ta gama makaranta, zan dai hutar da ɗaurin auren ne. Innata ta ce Alhaji wane ne mijin ne? Babu shayi ko kaɗan a tare da shi ya haɗa rai ya ce Malam Sadi ne. Gaba ɗayansu suka zabura, Malam Sadi kuma, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Innar mu sai ta mai da kai ta sadda ƙwalla suka taru a idonta. Ko ita da ta haife ni aka ce ta auri Malam Sadi an cuce ta, bare ni 'yar zamani mai wayewa irin ta boko. Mu da komai namu tsare yake. Kowa ya sani a da can 'yan cikin gari idonsu bai wani warware da boko ba. Yarinya idan ta yi firamare ta gama da ta samu miji aurar da ita za a yi. Maza kuma da sun ɗan tasa kasuwa ce suke wucewa su yi bi iyayensu. Abin da muka gada mu Kanawa kasuwanci. Shi yasa muka shahara a wannan ɓangaren. Jalla babbar Hausa, ko da me ka zo an fi ka. Sai daga baya abubuwa suka daɗa buɗewa, zamani ya zo da wani sauyi mai yawa. Kanawa suka daɗa ganewa shi kansa kasuwancin yana tafiya ne bisa doron zamani. Shi kuma zamanin shi ya zo da ilimin zamani. Sai dai mukan haɗa da kowane ɓangaren ilimi. To muna cikin wannan rukunin 'yan sahun wayewa. Sai kawai a ɗau wani miji kidahumi a bani. Akwai rigima jajir. Sai ta ja baki tegum kada ta zaƙe tun daga uwar 'ya a zaune, inna ta Mariya kenan. Sai ko te carab ta ce, idan ka yi wa Mariya ta haka ba ka yi min adalci ba, ba ka mutunta ni ba, ka kuma ci zarafina. Me akai akai Malam Sadi wannan kuntireren mai kama da garwar dafa tawada shi ne za ka ɗauka ka ce za ka ba wa zuƙeƙiyar yarinya irin Mariya? Gaskiya da sake. Shirin nan sam bai shiryu ba. Mai za ta yi da shi?
Gashi dai mun koro a cikin shirin, amma lokacin da aka ɗibar mamu ya kawo jiki. Yanzu a madadin gidan rediyon Vision FM da ya kawo maku shirin, Nazir Suleiman Imam Bakuri ya tace mana shirin. Rabi'atu Kabir Runka nake fatan mu kasance cikin.